A wannan za mu koma ne akan iyaye wajen kulawa da su ‘ya'yansu mata, musamman ma mata. Shi yasa Musulunci ya ce daga lokacin da mace ta yi fitsari ko ranar da aka haife ta ne, ana da buƙatan sai an sa ruwa an ɗauraye an matse saboda ƙarfin ƙwayan halittan da yake jikinta. Amma kuma idan ɗa namiji ne, an ce sai ya kai fara ɗanɗana hatsi a bakinsa tukunna kafin a yi masa wannan. Don haka a wannan marhalan ya kamata ki kula a matsayinki na uwa, ki gane cewa ƙwayoyin halittan jikinta ya bambanta da na kowa. Don haka ki bata mutunci, ki himmanta ta, ki girmama ta. Su ne ake kira ƙwayoyin halitta irin na jazibiyya. Ba za ta taɓa zama mace ba in har kika wulaƙantar da rayuwanta a matsayinta na ‘ya. Sau da yawa mukan gani mun sha bamban da iyayenmu. Wani irin shan bamban muka yi? Yayin da suka zo mana tsarki a lokacin da muke ‘yan ƙananunmu, sukan ɗora mu ne a kan ƙafofinsu, ba sa yadda su yi mana tsarki mubasharatan, sai an sa kan ƙafa tukunna sai a ɗora ka, ko da a kan suka ɗaga ka, to ba za su yi maka tsarki kai tsaye ba, sai dai su sa ka a kan ƙafofinsu sai su wanke. Meye dalilin yin hakan? Dalilin yin hakan shine suna gudun kar ruwan tsarkin ba haya ya taɓa mata al'auranta a matsayinta na ‘ya mace, saboda wannan ɗin yana rusa jikin ‘ya mace sama da yadda ake tsammani, kuma ma shine sare-sarin ƙwayoyin halittan ‘ya mace su lalace, kuma shine abin da yake haifar da waƴannan ƙwayoyin cuta, bacteria in suka yi yawa shine ake samun wannan infection ɗin.